Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A yayin da ake ci gaba da cece kuce tun bayan lokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wa'annan kalaman na cewa shi baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ta kai ga wasu daga cikin 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya sun je suna ba shi kariya, wanda da tafiya ta tafi ta tafi har ta kai ga wasu kuma daga cikinsu sun ɓullo da maganar cewa hatta tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman albarkarsa da kamun kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin istigasa gare shi duk wai bai halatta ba, ba ma taimakonsa ba gaba ɗaya ba, duk wa'annan ma sun ce haramun ne, bai halatta ba. Wanda abin ya ci gaba daga cikin ɗariƙa, malaman ɗariƙa suka ci gaba da kai martani, su ma Wahabiya, Salafiya suna mai martani, wanda wannan dama maganar kamun kafa da tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan dama tun can can ana ta taɓa taɓurza akan haka. Yanzu haka ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda hujja ne a cikin ɗariƙa ya fito ya ƙara ya baje malaman Wahabiyya, Izala, ya zazzage su da hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi a game da tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, istigasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu haka a kasance tare mu da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin cikakken yacca shi wannan shehin malami, wato Dr. Auwal Usman, wanda shi ɗai shine yake wakiltar ɗariƙar Tijjaniya a wannan bayani, wanda hujja ne shi ma a ɗariƙar Tijjaniya. Za a ji yacca ya ba wa 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya amsa da ruwan hujjoji inda ya zazzage su a game da shi wannan istigasa da tawassuli da neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
A nukudar da dama ake ta tattaunawa a kanta ko ake ta dabdala a kanta bai wuce nukudar tawassuli, tabarruki, na ganin istigasa ko? Isti'ana, istigasa, tawassul, tabarruk ko? Isti'ana neman taimako, istigasa neman ɗauki, duk kusan abu ɗaya ne. A tawassul shine kamun ƙafa, ma'ana tsanantuwa. Tabarruk neman albarka, albarka da janabin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi, ko neman albarka da janabinsa. So duka kalmomi idan ka kalle su duk suna da ma'ana ɗaya ko suna da kusancin ma'anoni ɗaya, duka in ka dunkule suna bayuwa zuwa ga ma'ana ɗaya ne. Sai dai kawai a ce isti'ana kamar yakan keɓanci rayuwa a zahiri. Idan shugaba alaihi salatu wasallam yana raye, ko an fi neman a ce wane taimake ni akan kaza, kamar yadda istilahin tunaninsu haka yake. Misali isti'ana kenan. Istigasa haka shi ma neman ɗauki, shi kuma zai yi bayu ko a raye ko ba a raye ba, shi na ɗaukan ma'ana biyu. Tawassul shi ma yana ɗaukar ma'ana ko a raye ko ba a raye ba, shine neman kamun ƙafa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da albarkacin ta hanyar biyan buƙata da albarkacin sayyidina Rasulullahi, ko da darajarsa ko da ƙadar ɗinsa ko da miƙdar ɗinsa a wurin Allah madaukakin sarki. Sannan sai ainihin sai mai na ƙarshe a tabarruk, neman albarkarsa. To nukɗoɗin suna da faɗi kuma suna da kusantar ma'ana, ma'anoninsu duk kusan ɗaya ne. Saboda ba za mu tsawaita zance ba, amma za mu tafi zuwa ga inda abin ya fi kamanta da hankali, shine da mu da su Duka mun ittifaqi akan cewa a yi tawassuli, a yi tabarruki, a yi isti'ana, a yi istigasa da Maulana Rasulullahi sallallahu lokacin da yake rayuwa ala qaidil hayati. Duka mun yi ittifaqi akan haka. Su sun yadda akan haka, mu ma tuntuna da mu a haka muke. To inda muka sha bamban shine mu mun ce kadarin Annabi Muhammad da shekaran jiya, da shekaran jiya waccan, da shekaran jiya waccan waccan, da jiya da yau da gobe da jibi da gata da citta da bayan citta. Na fata mun gane, mu mun ce duk ne ba bambanci, ba bambanci ga baki ɗaya. Dalili, Allah ne mai yi. Kuma mun san idan har Allah zai yi maka danganin darajar Maulana Rasulullahi lokacin da yake raye, to ai Allah nan da yi lokacin da annabi ke raye shine dai Allah da yi bayan wafatin annabi, shine dai Allah. Kuma darajar nan tasu lokacin da yake raye ita ce dai darajar nan bayan yayi wafatin, ba bambanci. Dan muna ganewa. Sannan wannan dai annabin da Allah ke ganin girman sa yayi dan shi lokacin da yake raye, shine dai wannan annabin da Allah yake ganin girman nasa bayan wafatin shi. Sannan wannan dai annabin da Alƙur'ani ya magana akan sa kaca-kaca da darajarsa da maratib ɗinsa da manaqib ɗinsa da khasa'is ɗinsa da dukkan ainihin manazil ɗinsa a wurin Allah Maɗaukakin sarki lokacin ayan na sauka wa shi yana gaya ma duniya, shi ne dai annabin da muke karanta ƙur'anin da yake ba da waɗancan hikayoyin wanda aka sauka da yake raye, kuma su ne da ake magana da shi a yau. Saboda haka annabin shekaran jiya da shekaran jiya waccan da annabin jiya da yau shi ne dai annabin goban da jibin da ila mulki muti. Saboda haka me bambanci wai ka hassase wai darajarsa da kimarsa bayan yi wafati? Saboda haka yanzu Allah ya dakata, ba zai amfani da wannan martabar da kimar da darajar wanda yake da shi ba tunda yanzu ya yi wafati. Subhanallah. Saboda haka ainihin sai kuma ranar alkiyama an gama. Wannan shine muhallin da mu da su. Saboda haka za mu kuma yi da hankali akan wannan janabin kaɗai, inda muka yi ittifaƙoƙa duka ba za mu tattauna da yawa ba, bai wuce mu tattauna akan na kuɗa ɗaya ne ba mu wuce. To za mu faɗaɗa maganganunmu mu ga yadda sahabatul kirami, sahabban Maulana Rasulullahi, suke tawassuli da manzon Allah, suke istigasa da Annabi Muhammadu, suke tabarruki da annabi kansa da asar ɗinsa bayan wafatinsa, sannan suke neman isti'ana da Maulana Muhammad Rasulullahi. To kusan wannan shine abin da za mu fi faɗaɗawa ainihin a muhadarar insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ɗauki. Muna ganin abin da za mu yi daga dai muna sa ran za mu taƙaita kar ya wuce awa ɗaya. Bayan awa ɗaya kuma sai mu saki ko minti 20 a yi tambayoyi, daga nan insha Allah sai mu tashi. Allah ka ba mu nasara a farkon mu Rasulullahi. Kafin mu shiga mawdu'in kai tsaye, za mu ɗan shimfiɗa da wasu ‘'yan nukɗoɗi kaɗan, wasu ayoyi za mu yi shimfiɗa da su dangane da yadda Allah subhanahu wataala ya haska mana girman shugaban musayyar na Rasulullahi sallallahu a wasu ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda Allah ta'ala yake nuna girma da daraja da martaba da kima na Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu fi karkatar da ayoyin da suka fi ganin martaba shugaba alaihi salatu wassalam, wanda kuma dan shi Allah ya yi wani abu al'ummarsa. To ayoyin da suke magana akan wannan janabin su za mu karkata zuwa gare shi insha Allah. Daga ciki akwai ayoyin da Allah subhanahu wataala yake magana wanda ya ɗauko kusan farko. Kafin ma mu je wannan, afwan, bari mu fara da tushen addinin gaba ɗaya, ko shine tushen imani. Kafirai sun yarda Allah shi halicci sammai da ƙasai da komai da komai. Wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Allah ce da zaka tambaye kafiran Makka waye halicci sammai da ƙasai, wallahi sai da Allah ya razi ya ce wallahi za su ce maka Allah ne Rasulullah. A'a, to abin mamaki, aya Alqur'ani Allah ya approving, ya tabbatar, ya ba da full assurance cewa kafiran Makka sun yadda Allah shine mahalicin as-samawati wal ard, Allah shine mahalicin samai da ƙasai. To wani yasa kuma har yanzu sunan su kafirai? Allah tambaya nake, Me yasa har yanzu sunansu kafirai? Wannan shine magana. Har yanzu fa sunansu kafirai tare da sun yi ikirarin Allah ne malacin sama da ƙasa. A sama da ƙasan fa suna ciki. A samai akwai mala'iku da al'arshi, sun yadda Allah ya halitta. A ƙasai akwai mu da aljanu da mutane da mu da su duka sun yadda. Kenan sun yadda Allah ne halicce su ko ba su yadda ba? Sun yadda. Kuma ba su ce la yaquluna ilahu ba, ba su ce la yaquluna ilahati ba misali, ba su ce koko alihatun ba, ba su ce allola da yawa ba, ba su ce allolinsu mata su lata da sauransu ba, duk ba su faɗa haka ba. Za su ce maka dai Allah ɗaya. Kenan suna da wahadaniya na Allah ɗaya, kuma suna da ikirarin rububiyya na Allah ne rabbul khala'iq, wanda halicci sammai daga sai gaba shine khaliq gabaki ɗaya. Amma mai haɗa su rigima da Allah shine ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. Wannan shine sharaɗin idan mutum zai imani sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya haɗa ainihin waɗannan shahadojin guda biyu sannan ne cika musulmi. Ƙa'ida ta musulunci kenan. Idan bai ce Muhammadu Rasulullahi ba sai ya ce la ilaha illallah kaɗai shiru, bai furta ɗayan ba. Aha, to ai dama su ma sun ce la yaqulu Allah ko su ma sai da la ilaha illallah. Amma me ya rigima ba sai da Muhammadu Rasulullahi. Sai kalmar shahada sai ka wa mu da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan kaga tushen shiga musulunci, kofan gate mafi girma na shiga musulunci shine sai an buɗe da Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na kuɗa ta ɗaya kenan. Sai na kuɗa ta biyu, haka idan ka bi ainihin arkanul Islam duka da ƙa'idul imaniya duka guda shida nan da muka ambata, na daidai a cikin shidan ga na ɗaya shine ainihin furta shaidawa da annabci da risala ta sayyidina Rasulullahi, ainihin kalmar shahada. To sai ne za a ce maka imani da mala'iku, imani da littafai, imani da manzannai, imani da ran tashi alkiyama, imani da kaddara mai kyau da masu kyau. Duka wannan arkan da imani sitta duka zaka kalle su cewa wani imanin duka muƙalladi ne akan imani da Annabi Muhammadu. Dukkan imanin mutaqallidi ne akan manzon Allah. Ba wanda ya san Allah, manzala ne san Allah, shi ya ga maka akwai Allah kai. Ba wanda ya san Qur'ani, manzala ne kadai san Qur'ani kuma ya zo da shi ya ga maka Alqur'ani kai da shi kadai aka saukar ma ba kai ba. Shine zai baka labari an saukar masa da kaza ka yadda. Kaga imaninka menene? Muƙalladi ne akan janabin Annabi Muhammad. Sannan shi baka labarin littafan da suka gabata bayan Alkurani ya larabta maka da mala'ikun nan da sauran ainihin ranar alkiyama da kaddara mai kyau da marasa kyau, duk shi ya gaya maka wannan. Kaga taqlidi, imani da Allah gaba ɗaya taqlidi ne uwa. Imani da Allah ɗungurungun taqlidi ne, ma'ana yana rataye ne akan Annabi Muhammad. Kana cire manzo Allah a komai to komai na kai rushe wannan. Imaninka da Allah ya rushe, imaninka da annabawan duka ya rushe, imaninka da Alqur'ani ya rushe, imaninka da mala'iku da kaddara mai kyau da mara kyau da ran tashi alƙiyama duka sun rushe. So duka suna rataye ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka arkanul Islami khamsa bayan kalmar shahada ne muka ambata, sallah annabi ya zo da ita dan ma ka gane sallan sai da annabi a ciki, shine sallu kamar ra'aytumuni usalli. Idan kai wata sallah ba irin ta annabi ba, ba ruwan Allah da ita. Kenan sallah gaba ɗaya ta rataye akan wa? Ta rataye akan manzo Allah. Sai malamai suka ce kamar ra'aytumuni usalli, annabi yake, sai suka ce ana rubuta sunan shi a sallan ba, sunan shi yake rubuta. Haka Allah ya ce yake gada ai Ahmadu yake rubuta. Tsayuwarsa alifun, ruku'insa ha'un, sujudarsa mimun, zamansa dalun. Ahmad sallah take rubutawa gaba ɗaya. Duk sauran arkanan rarra maimaita waɗannan tsayuwar karatun Fatiha, sami Allahu liman da duka tsayuwa ne maimaita. Saboda duk tsayuwa guda ɗaya ne. Ruku da ma sau ɗaya yake, sajada sau ɗaya sau biyu duk sajada ce, zama sau ɗaya duk zama ne. Kaga duk siffar sallan gaba ki ɗaya. Karatun da ke cikin sallan gaba ɗaya yana baka labarin abin da aka yi da Allah ne da Maulana Rasulullahi. Imma Fatiha ne, imma su surori, faqra'u ma tayassara min alquran. Ɗayan biyu ne, dukkan su firan Allah da manzo Allah ne. Kuma in kai da kai karatun da ba wannan ba, ba ruwan Allah da shi. Kenan A cikin sallan bayan ka gaida Allah fa sai ka gaida manzo Allah dole fa. Ko idan ka gama Allahu akbar, kai kabarin harma, kai ki ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai kai masallaki da sunan manzo Allah. Bayan nan ka ce Allahu akbar, kai bismillah, kai tahmidi. Lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, a ƙa'idar sanin Allah ya kamata kana karanta da harshen wa? Da harshen Annabi Muhammad. Ƙa'idar sallah kenan. Kar mazala ne karanta Fatiha, din mai karanta Fatiha yana nanatawa da nanatawa shugaba alaihi salatu wassalam. Mazala ne zo da Alqur'ani, din mai karanta Alqur'ani yana nanata karatun manzon Allah. Wani ko kayan da ko baka ballantana ma ban san akwai wani mahaukaci wanda ba zai da wannan ba, sai da wanda Allah ya cire masa imani da hankali. Allah ka tsare mu. Idan ka gama salloli duka, ka ga da Allah a tsaye, duk halittun tsaye kana representing din su, bishiyoyi, sanduna, ginshiƙan gini, ginoni, kaza kaza. Ka yi ruku, ka ga da Allah a sunkuyi, duk halittun sunkuyi kana representing din su, shanu, akuyoyi, raƙumai, kaza kaza da dabbobi. Ka koma ainihin ka kwafe, ka yi sajada, duk halittun da suke tafiya a kife kana wakiltar sauran gaida Allah. Suwa kenan? Su kunkuru, su kaza, su macizai, su kaza, su kwarin da ke tafiya a doron ƙasa. Ka koma ka zauna, duk halittar da ke zaune kana gaida Allah a siffarta, kana wakiltanta. Su me kenan? Su duwatsu, su gini, su ƙasa da take shimfiɗe da sauran halittu makamantan haka. To duka da ka gama wannan, ka gama gaishe-gaishe a sifat da ainihin da kuma shakal da ashkal da siffofi na motsi da aiki, duk ka gama, kana tabbatar da Allahu akbar, Allah na gaishe ka da wannan sifa, kai ne mafi girma, na gaishe ka da wannan hai'a, kai ne mafi girma, hai'ar tsayuwa, hai'ar sunkuyawa, hai'ar kafewa, ai sujada, wasjud waqtari warka'u ma'ar raki'in wa qumu lillahi qanitin. Ko sannan ka zauna da duk ka gama wannan, sai ka ce to Allah, duk gaishe gaishe nan da ne maka, da gaisuwar tsaye, da gaisuwar sunkuyo, da gaisuwar kwafewa kifewa, da gaisuwar zama, duka atahiyatu lillahi. Allah muna ganewa, atahiyatu lillah, gaishe gaishen nan duka Allah duka na kai. Azzakiyatu lillah, duka tsarkakan gaisuwan nan duka na kai. At-tayyibatu salawatu lillah, dukkan gaishe gaishen nan a siffar sallah, to duka tsarkakan sallolin nan da yake duka naka ne. Ka ga da wa kenan? Sai Allah ta'ala ya ce to hana je ban ji batun ba, na ji nawa, ban ji na nawan ba. Eh, Allah ya ce maka na ji nawa, ban ji na nawan ba. Sai ka ce to assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah. Sai ka jinjina, ka yi ban girma, ka ce to amincin Allah tabbata a gare ka ya kai wannan annabi mai girman alƙadari da daraja. Rahmar Allah duka ta tabbata gare ka, albarkatan Allah duka su tabbata a gare ka ya Rasulullah. Shi kuma annabi sai ya ce to shikenan, haɗo min da mutane na. Sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salih. Kana gaida annabi zai ce to haɗo min da sauran gayyana, ba zan taɓa ni dai ba saboda rahama, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kana faɗin haka mala'iku sai su ansa maka, kowa sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashe duk tahiyya ana nuna maka girman Allah da girman Maulana Muhammad Rasulullahi. An ce wa Allah masajid lillahi fala da umma Allah ya ahada, ko sai gashi a cikin tsakiyar sallah ana kiran sunan annabi, can kuma Allah ya ahada, fala ta da umma Allah ya ahada. Wai da masallacin da sallah wanne ne gaba? Tambaya nake, da masallaci da sallah wanne ne gaba? Da masallaci da Qur'ani wanne ne gaba? Qur'ani. Amma Qur'ani kace kace da sunan annabi, sallah kace kace da gaishi da annabi, sallah gaba ɗaya ta gaisuwa ne. Ka zo gaisuwan Allah sai ka gaida Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mi'raji ɗan uwa, abin da ya faru a mi'raji kenan. Ai tahiyya ana baka hoton mi'raji ne, ganawan Allah da manzo Allah a can al'arshi. Fa auha ila abdihi menene ma auha ma kazaba al-fuadu mara. Haka haka wannan fa gaisuwa ne da annabi ya ga Allah.
Shine jazba da caji ya buge shi na hadara, sai kama attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, atayyibatu salawatu lillah. Annabi ne yake gaya ma Allah haka, shi kuma Allah sai ya gaishe shi. Kawai sai ji murya daga hadara ko ta ko ina, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ne fa gaida annabi Muhammadu haka. Su kuma sai mala'iku duka, shi kuma annabi sai shigar da sauran kowa sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Malamai sun ce da ya ce wa ala ibadillahi ne sai shiru, sai mala'iku suka ce salihina salihina ya rasulullah, na gargarin da na gargarin da ya rasulullah, kana ce kowa da kowa wa ala ibadillahi as-salihin. To bayan annabi ya shigar da mu da ya yi shiru, to da shi kenan dai ba mu shiga cikin gaisuwa ba. Kaga abu lokacin ka za ka dangare menene ya sha ruwan kasko. Firan Allah da annabi, gaisuwar Allah da annabi, annabi ga shiga Allah amma bai wanta ba sai da ya jawo ya sanya mu a cikin zatin Allah, ya hararo mu gaba ɗaya. Daga nan mala'iku suka jinjina suka ce kai, lalle mun shaida da wahadaniyar Allah ɗaya ne tak, amma wallahi yau mun shaida annabi annabin shine ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan fa shine hoton abin da ake so kullum ka zo sallah ka hararo wannan aiki. So ka kaga shi sallah gaba ɗayan ta aikin tafiyar annabi Isra'il. Ana son kai kabar harama Allahu akbar, ka ce to ga ka sama ta ɗaya, kana tafiya lokacin da annabi ke sama ta ɗaya. In kai ruku to ga ka sama ta biyu, in ka ɗago to ga ka sama ta uku, in ka ƙara ruku to ga ka sama ta huɗu, in ka ƙara ɗagowa ka zauna ga ka a sama ta biyar. Kana yin ruku na ai sajada na kai sajada kai afun sajada na biyu to ga ka a sama ta shida. To kana dawowa zaman tahiya, sai a ce to kafin dai ka ƙara zuwa kila zuciyarka ta yi yawa cewa ce ƙara nanatawa dan a wanke maka zuciya, shine dalilin yin raka'a biyu. Sai a ce ƙaro huduri mai kyau, sai ka ƙara cewa to wurin kuma daga sama ta ɗaya. Ba manzala ya ta zuwa da kuma wurin gyaran sallah ko ba haka ba ne? To shine wannan zuwa zuwan sai a ce to ƙara komowa dai, sai ka ƙara dawowa Allahu akbar, ka ƙara miƙewa sama ta ɗaya, ruku'u sama ta biyu, tasowa sama ta uku, sajada sama ta huɗu, zama sama ta biyar, koma sujada sama ta shida. Kana zama attahiyatu la, to ka zo na ha anta wa rabbika, yanzu ka zo ga ka ga Allah. Shi ne fa mahotan zaman tahiya fa ƴan uwa. To tunda kana sallah ne da siffa da zati da sirri da haikal da sura ta Maulana Muhammad Rasulullahi, kai tafa'uli kake yi, to dole annabi na wajen, saboda da ruhinsa ake wannan aiki, ba ruhaniyar ka bace. Ruhinsa ne ke tasarrufi a ruhinka, sannan shi yake motsa ka. Saboda dole da ka zo kai wannan zaman sai ka dinga hararowa, to ga ka ga annabi Muhammadu a matsayin shi na menene? Bawwabur rahmani, a matsayin sa na me? Zagin Allah, wanda ke zaune a ƙofar Allah. Wa anta babullahi ay imra'in ataka min ghairihi la yadkhulu. Ko shi Islam yake cewa kai ne kadai ƙofar Allah da duk wanda ya zo ba ta kai ba bai sai shiga ba ya Rasulullahi. To idan ka zo wannan waje sai kaddar maza Allah yana nan, dama yana nan, ba wani wanda ya sai gana da Allah ba tare da signing da approval na Maulana Muhammad Rasulullahi ba. Saboda idan ka zo kai wannan gaishe gaishen ka gama, to sai kai in ka zo sallan, tunda kana siffata zatin annabi ne, na fata muna ganewa, to kai sai ka mai da kanka kai a tasawur ɗinka da hudurinka, kamar yanzu ka hau haikal, ruhin annabi ya hau haikalinka, mana ya hau jikinka. Yanzu kai jikinka ne kake motsi, ruhin annabi ne ke motsa ka. Da Allah muna ganewa da kyau. To dan ka zo sai ka dinga magana a matsayin manzon Allah, gaida Allah na atiyatu lillahi, sai ka dinga hararowa annabi ne yake gaida Allah ta cikin ka, kai ka zama speaker. Atahiyatu lillahi, mazala nake magana ta harcen ka, ka zama speaker. A ɗaya wata salawatu lillah, lokacin da zaka ce assalamu alaika, to sai ka canza huduri, sai ka koma hadar Allah. Yanzu kuma Allah ne ke magana ta harcen ka, ta speaker ka. Allah yana gaida annabi, shi kuma annabin gashi a gefe yana kallon ku, yana jin ku, ko kuma annabin yana ansa gaisuwar ta cikin ruhinka. Assalamu alaina, su kuma mala'iku sai ka koma ɓangaren mala'iku, yanzu mala'iku ne za su ansa gaisuwar, za su jinjina, saboda Allah ya yi waya da duk mala'iku suna yi wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ko Da ake wannan, duk mala'ikun halittar Allah duk suna ji, kowa mushi wayar inda yake. Saboda lokacin da su assalamu alaina, sai ka hararo yanzu kuma mala'iku ne suke ansawa wa ala ibadillahi salihin. Da Allah muna ganewa da kyau. Ashhadu annabi kai ansa a haka, sai mala'iku ka hararo mala'iku, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan Allah, wannan sallar idan babu annabi kamar haka a cikin ta tayi kuwa? Ashe ran sallah, jijiyar sallah, ruhin sallah shine Maulana Muhammadu Rasulullahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake sallah ba irin wannan sifar ba, to ɗayan biyu, ko dai Allah ya masa rahama kadai ya karɓa, amma wallahi ba dan sallah ta yi ba kawai. Domin jiki ne yake exercise, amma ruhinsa bai ma san me yake. Ka sallah ba manzo Allah ƙarya ne, exercise ne, motsa jiki ne. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. To da Allah tambaya, yanzu mu da ba mu ga annabi ba a waje yana sallah, mu ya za mu sallah kenan? Kenan ta yana za mu gano annabi? Ta ruhi. Shine wannan ganin da na mana magana. Su sahabbai sun gano annabi yana sallah a waje da ruhi. Mu kuma da mu ga annabi a waje ba, za mu gano annabi ne yanzu a ruhi. Lokacin da muke sallah sai mu gano annabi ga lokacin da yake yi, mu mun shiga wannan siffar muna yi a madadin maulan mu Rasulullahi. Allah muna gane wannan magana da kyau. Yan uwa, sallah kenan. Saboda sallah gaba ki ɗin ta haka take. Su muka ma ra'aytumuni asu, shi ma haka ne. Annabi ce ku yi azumi yadda kuka ga ana azumi. To mu da muka shugaba alaihi salatu wassalam yayi azumi a zahiri ban mu rayu da shi ba, to yanzu ya za mu ga annabi? Shine sai mu hararo annabi a ruhi. Ya lokacin da kake jin yunwan ne suka hararo manzo Allah sallama ne baya ci baya sha. To duk abin da annabi ce ka kiyaye sai ka dinga hararo shi. Ya ce in kiyaye idona, ya ce in kiyaye kunnina, ya ce in kiyaye hannuna, ya ce in kiyaye harcena, ya ce in kiyaye cikina, ya ce in kiyaye farjina, ya ce in kiyaye kafafuwana, ya ce in kiyaye zuciyata. Duk motsinka haka ake so azumi, tun daga ɗauka har ruwa har dare, haka ake so ka dinga yawo a cikin huduri, a cikin ruhi da zati na Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Uwa, muna ganewa da kyau, muna fahimta da kyau. To haka za ka yi azumi a sifar yadda annabi ya azumi. Kenan da za ka azumi ba sifar ta annabi ba, akwai ruwan Allah da wannan azumin? Ba ruwan Allah da wannan azumin. Su mu kamar ake muni aso. To shi ma ita ma zakka haka, kai zakka yadda kaga annabi yana ba da zakka. Shi wani lokacin da zaka ba da zakka ka hararo kana wakiltar annabi ne, Allah ya maka ni'ima yadda annabi ya fitar ko ce a fitar, to gashi kana fitarwa a madadin koyi da umarnin Maulana Muhammad Rasulullahi. Dan wanda zaka yi zakka ba yadda annabi ya ce ko ya ba da sifa ba, Allah ya kalli wannan zakkan, Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Kenan Annabi alaihi salatu wassalam shine ruhin zakkanka. Zakka ko sai haji. Kuma khuzu anni manasikakum hajju kama ra'aytumuni uhajj. Ku hajjin da kuka ga na yi. Khuzu anni manasikakum, ku riki aikin hajjin ku daga gare ni, inji Maulana Rasulullahi. Kenan duk lokacin da ainihin ka zo aikin hajji ana so duk gaba, duk juyi, duk motsi ka hararo zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sune arkanul Islam khamsa, suna rukunan musulunci guda biyar. Duk gashi annabi ya yawo kace kace a cikin su, ko ta ko ina manzo Allah. Saboda lokacin da ka zaka dawafi, annabi ake so ka hararo, gashi nan kaman kana bin bayan shi ne, yana zagayawa, kai ma kana zagayawa a madadin sa. Lokacin da kake sa'i baina Safa wal Marwa haka, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, misali in zaka yi tafi aikin haji, lokacin da zaka yi ainihin ihrami, shi ma haka annabi ake so ka hararo akan wannan sifar. Hakan ka zo dawafi, in ka zo sa'i baina Safa wal Marwa, ballantana wa ba alwuqufu ala al Arfa, idan ka tsaya akan Arfa ka hararo Maulana Muhammad Rasulullahi, kamar da ya ce ainihin waqaftu bi arfatin ha huna kullaha arfatun, na tsaya Arfa ni dai ga inda na tsaya, amma dukkanin Arfa ne mana da ka tsaya yayi. Sai ka hararo annabi lokacin da ya wannan tsayuwar, kai ma ga ka tsaya inda ya ce ɗin nan Arfa ne, ka tsaya kana hangen ainihin siffar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata ka yi aikin haji. Saboda haka yan uwa, wannan abubuwa a ce za a yi ibada ba annabi a ciki, har ba a buƙatan taimakon annabi ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani ba ƙaramin musiba ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin tashi hankali. Ana fata Allah kai mana tsari da irin wannan yanayi alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda mun ji imani a dunkule, ainihin ruhin imani Annabi alaihi salatu wassalam. Mun ji sallah, mun ji azumi, mun ji zakka, mun ji haji, mun ji to umarni da hanifa. Allah ta'ala sai ya ɗauki umarni da hannunsa da ke dunkula a hannun manzo Allah gaba ɗaya. Kuma ata kuma rasulu wa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantu. Abin da annabin nan ya zo muku da shi ce ku yi kawai ku riƙa. Allah bai ce mana kaza da kaza ba. Abin da ya ce kar ku yi kawai kar ku yi. Ko ya gaya muku da sunan Qur'ani ne, ko ya gaya muku da sunan kansa, Allah ta'ala ya ce kawai ni. Li'annahu la yadqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Shi ba magana bisan zuciya, komai nashi wahayi ne, ko wahayin inzali, ko dai wahayi na saukarwa daga sama wanda Jibril ya saukar da shi Alqur'ani kenan, ko kuma wahayi tsakanin shi da Allah, wahayin qudsi wanda ake cewa hadisul qudsi, ko fiye shi da Allah in ya faɗa ya ce Allah ya ce kaza, ya zama hadisul qudsi. In kuma umarninsa ne mubasharatar sunna, shi duka umarnin Allah, tunda shi kakakin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To daga nan Allah ta'ala ke cewa kai wa man yuti rasul fa qad ata Allah, duk wanda ya bi annabi kawai ni ya bi, an gama. Wannan aya tana ɗauke da abubuwa masu yawa ƴan uwa. Man yuti rasul fa qad ata Allah, ko ba biyayya ne ake cewa ba ma Allah ba, kaza kaza, ba ma kowa sai Allah ba, ko ba haka ba ne? To yi biyayya kawai Allah ya ce in kama annabi ni kama. Sai malamai suka dragging istinbaqat, suka fitar da ilmoma da yawa a wannan aya. Suka ce kenan in ka bi annabi ka bi Allah, to an ka kira annabi ma ka kira Allah ne. Dan Allah muna fahimta? In ka so annabi ka so wane ne? Ka so Allah ne. In ka ki annabi ka ki wa? Ka ki Allah ne. In ka ki bin annabi ka ki bin wa? Ka ki bin Allah ne. In ka ki kiran annabi ka ki kin kiran wa? Ka ki kiran Allah. Ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ka kalli wannan aya yan uwa. Sai Allah ta ce ya ku mu'mini ku ansa kiran Allah da annabi. Sai bai ce idza da'akum lima yuhyikum ba. Wane mutum? Sai annabi Muhammad. Sai ce idza da'akum lima yuhyikum. Ku bi Allah, ku ansa kiran Allah da annabin da in ya kira ku ga abin da zai raya ku, ba in Allah ya kira ku ba. Kuna fahimta wannan magana? Irin magana Allah wa rasuluhu an yarduhu ne in kanu mu'minin. Allah da annabi, sai Allah ya ce to annabi ya fi cancanta ku nemi yardansa in kun mu'minin gaskiya ne. Ma'ana yardan Allah yana cikin wa? Yana cin ha to ridallahu fi ridal walidaini ma. Ha da Allah babanka ma Allah ya ce yardan shi ya sa a cikin babanka da ubanka da uwarka, ballantana Muhammadu Rasulullahi. Kana hauka ne? Allah wa rasuluhu ahqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Allazina amanu sujubu lillahi wa lirrasuli, wa ansa kiran Allah da annabi idan annabi ya kira ku lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raya ku na zahiri da baɗi. Kenan wa ake bi? Annabi Muhammad. La tajalu da'a rasulu ka du'a ba'dukum ba'da. Allah ya ce kai yanda kuke kiran junan ku ma kar ku kira annabi haka. Sale ya zo da Allah, Allah ya ce in ka ce ma annabi haka Allah ya tsine maka. A sai dai ka ce ya rasulullahi. Sai muka rikice muka ce Allah ba mu sani ba ya za a yi, sai Allah ce bari mu koya muku ya ayyuhan nabiyyu baligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tarsila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sai Allah ta'ala ya ba mu sifofin yadda za mu kira shi. Duk Qur'ani daga bakar hannasi babu ya Muhammadu, amma akwai ya Musa, akwai ya Isa, ya Zakariya huzul kitabi bil quwwa. Akwai ma kiran sunan babu ya. Wai zakali Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila. Kaji wani ka Allah Allah hadari ne. Wai sai Allah ya kira sunan sai Allah ya kira sunan Isa gatsal. Su kuma bani Isra'ila sai aka ce ya bani Isra'ila. Duk da yake hikaya Allah yake yi, shi Isa, annabi Isa ne ya ce ya bani Isra'ila, amma Allah da ya tashi sai ta wasu ƙara Isa da Maryamu, lokacin da Isa ɗan Maryamu ya ce ya bani Isra'ila.
Shi Annabi Isa ne ya ce ya bani Isra'ila, Allah ne yake hakaito abin da ya faru. Amma Isa ibn Maryam karare ce ko? Saboda haka haka Allah ta'ala yake yi. Duk Qur'ani, ya Ibrahimu qad sadaqta ru'ya, Ibrahim kasal Allah ya kira Ibrahim, Ibrahim ko babu ya Qur'ani burcik. Musa, Musa babu ya, Qur'ani burcik. Adamu, menene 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 ya Adamu, anan ma sa ya menene menene ga yawon suratul Baqara ne. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatun fataba alaihi. Adamu ga sunan Qur'ani kaca kaca ko ina. To amma Maulamu Muhammad Rasulullahi babu ya Muhammad tunda bakar hanna, saboda takrima, girmama wani Allah. Wai wannan wanda Allah ke girmama shi har haka, kai wane ne da kake zaka kira sunan shi gatsal? Da wai zaka zo tafsiri ka ce kul ga ya musu ya Muhammadu la ilaha illallah. Na jin nauyin wannan magana ga malami ta tafsiri yana cewa ga ina laifi, kace ga ya musu ya Rasulullahi, ina laifi, ina laifi. Ko Allah ya ce kul ga musu ya Muhammadu ba, wallahi bai faɗa ba. So haka akwai abubuwa da yawa. Kaga waɗannan ayoyi duka, wai karkacewa hadisi da ifi mu wannan duka ayoyin Qur'ani ne, in dai ba Qur'ani ka daban ne namu daban ba, amma da duk Qur'ani Qur'ani ne, kuma dukkan nassosin haka suka nuna, kuma haka ake karantawa. Allah ka samu dace alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan kadan daga cikin ayoyi kenan. Sai da Allah ta'ala ya so ya jingina mana annabi wurin girma, sai ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum ko min anfusikum, annabi ya zo daga cikin ku, an halicce shi, an haife shi kenan misali dan Adam. Min anfasikum, annabi ya zo shine mafi darajar rai, mafi tsadar rai, mafi alƙadarin rai a cikin min anfasikum kenan. In kai mafa fataha abinda da ma an ji ba kenan, mafi tsadan halitta, mafi darajar halitta. Ni wannan fassarar ta fi burge ni. Wancan kuma na kusanta min anfusikum ba, ka san dalili? Saboda an kusanta ni da manzo Allah. Min anfusikum kuma Allah ne ya ɗauki annabi da kanshi, ya bar ma kanshi. In an ce mafi tsada, mafi daraja, mafi kima, to waye sai zo kusa? Babu. Su da kai zama na Allah, ko malaiku alƙur'an ba zai zo kusa ba. Amma ce min anfusikum, to nan mun ji kanshi kanshi, an ce ya zo daga cikin mu, to ga mu gashi. Saka duk fassara haka ne. Kaga anan an kusanta mana, an kusanta mu da Maulana Rasulullahi. Allah mun gode. Can sai ka je na cewa a'a annabin ma fa daga yanzu bar ma an ƙwace, a rasulun minallahi yatalu sufan mudahara, rasulun minallahi ne kuma yanzu daga gare ni ne, ba mana ku ba ne. To amma dai na muku alfarma, na turo ku, na turo shi wurin ku, ya tulu sufan mudahara. Ran da Allah ta'ala ya so ya nuna maka kwata-kwata annabi nashi ne totally, sai ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wannan haske tsarkakakke ga wartacce mafi tsarki ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani. Amma shi ma inda Allah ya so mu da rahama sai ce ja'ukum, ni ne na turo shi, amma gashi nan na turo muku shi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk wani ayoyin Qur'ani ne fa wanda suke nuna alqadar da wannan Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saka yin wa mazala na da girma a wurin Allah, ya kai ya kai ya kai. Allah mu maka kai mu albarka manzo Allah. To daga nan sai abu na biyu, Allah subhanahu wataala lokacin da annabi ya zauna a cikin musu, Allah ya bashi wasu hasa'is, ya ba mu kai wasu hasa'is daga alfarma ta sa, da daga gara numfashi annabi alfarma ne a gare mu. Akwai ayoyi guda biyu masu ƙarfi wanda suka nuna mana wannan daraja. Akwai walau innahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya rasulullahi, wannan munafikan na Makka da wannan mutanen banzan da na kirkin da suke kuskure, su munafikan da za su tuba su zo wurinka, ba su gane yadda ake yi wani ya rasulullahi, Kamar abin da Allah yake so nuna mana kenan, ku ba ku gane yadda ake yi ba. To sun je can da daddare suna ta Allah gafarta mana, Allah kaza, Allah ce Allah aikin banza, ba ku gane yadda ake yi ba ne. Sai Allah ya fito musu karara, sai ce Rasulullahi sun na ta nema na je da daddare, wannan ya kira ni, wannan kira da wallahi ba su ga ai kai ne kofan. Walau annahum izalamu anfusahum, da lokacin da suka aikata wannan mummunan laifi suka zalunci kansu, suka ki zuwa yaƙin Tabuka, suka ki kaza, suka ki kaza, sun zalunci kansu. To ja'uka, da za su zo gaban ka ya Rasulullahi. Ja'uka, ka kalli wannan kalma dan uwa, ja'uka, suka zo wurinka. Kaga annabi a gaban wa kenan? A gaban Muhammad Rasulullah. Ja'uka, a gaban ka din, fastaghfirullah, sai su roƙi gafara na a gaban ka. La ilaha illallah. Su zo wajen ka su roƙi gafara na a gaban ka. Ku kalli wannan kalma guda biyu yan uwa. Ja'uka fastaghfirullah. To in har suka yi haka, to da sauran zance sai mai gidan ya sa baki. Wastaghfar lahum rasulu, shi annabin ya roƙa musu gafarar. Bayan sun ce Allah ka gafarta mana, ga mu gaban annabi, sai Allah ta ce to Allah ai haƙuri a gafarta musu. Shar'i nawa kenan? Sharadi uku. Farko a zo gaban annabi, sannan a roƙi gafara Allah gaban manzo Allah, sannan na uku kankat sai annabi ya sa baki. Annabi na sa baki sai da Allah ya rantse ya ce lawajdullaha. Allah ya rantse ya ce wallahi zan same ni mai gafartawa mu jin kai. Saboda na yabi ya Rasulullahi sai da aka zo wurin ka ya Rasulullahi. Yan uwa, wannan aya tana da girma, tana nuna girman annabi Muhammadu. Wallahi tallahi wannan karkace hadisi ne da iki makubi, Qur'ani ne, suratul Tauba Qur'ani ne. Ka san cewa sahabban annabi da suka san annabi na gaske ba dan fa wannan ne yanzu masu cewa ba za a roƙi annabi ba, wai ai wannan a gaban annabi ne ya faru, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yana raye ne za a yi haka. Sahabbai suka ce ƙarya ne. Alƙadarin annabi Muhammadu lokacin da yake raye daidai yake da alƙadarinsa bayan wafati, yana kwance yana a cikin shimfiɗarsa, ba bambanci. Har yau har gobe har ila yawmul qiyamati, billahi al-azim, duk wanda ya je raudar annabi gaban manzon Allah ya karanta wannan aya ya roki Allah gafara, wallahi sai Allah ya masa gafara. An yi haka ba ɗaya ba biyu ba, yana daga cikin abin da za mu karanta a cikin hadisai na tawassuli ko neman ɗaukin annabi bayan yayi wafati, yana da cikin abin da za mu karanta. Na ga shimfiɗan yana ta jana ne, wai dai shimfiɗa fa muke yaran yanzu. Wallahi ba mu shiga karatu ba, kuma na ga shimfiɗan yana ta jana. Haka yayi sa ne ƙoƙari wai na ɗan rubuta wasu abubuwa, to abin da na rubuta ma sai yanzu na kawo guda ɗaya, matsalar kenan, an samu matsala. Bari ya aguguje. To wannan ayan bari mu batta tunda za mu shiga wata irin ta ciki. Dan Allah mun ji ayan da ta yi magana idan ka zo gaban annabi Allah yana yi ko ba mu ji ba? Mun ji. To za mu ji yana raye ne, tunda mu kes ɗinmu ba yana raye ba ne ko? Za mu ji shin bayan yi wafati akwai wannan lokutar, akwai wannan kafiyar tana nan a gaba za mu ji. Sai abu na biyu, Allah ta'ala ya yanke cewa shi ma wa ma kana Allahu liyu'azzibahum ay mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa yastaghfiru. Allah ta'ala yake cewa ya Rasulullahi ga ya musu, idan har kana cikin su ba zan musu azaba ba ya Rasulullahi. Allah ta'ala ya ce ga musu haka. Sannan idan har suna istighfari ya Rasulullahi, wanda ka zo musu da shi ɗin nan dai ka shi ma albarkan wa? Albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Wa zai istighfarin? Manzo Allah. Saboda idan har suna istighfarin nan da ka zo musu da shi ya Rasulullahi, ba zan musu azaba ba. Shi kun ka san dalilin saukan wannan aya? Annabi alaihi salatu wasallam garin Makka suka ce fa atina bi azabin shadidin kaza kaza, Allah ka ba mu azo mana da azaban mana, azo mana da mai dumu dumu, mai tiriri, mai turiri. Allah ta'ala sai ya ce a'a ya Rasulullahi, ai in har kana cikin su ba za ya azaba ba, ba za musu girgizan ƙasa ba, ba za a kisfe su ba, ba za a yi duk ran da Maulana Muhammad Rasulullahi ya tashi ya tafi garin Madina, sai suka fara ƙara galatsi wa Allah, to a mana azaban mana, ai yanzu ba shi. Salata ta akwai sauran Ainihin 'yan gida, akwai mutanen shi wanda in na taɓa zai yi magana. Saraka wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azaba ba matakar akwai sahabbai da basu hijira ba suna nan a Makka suna istighfari wa Allah, to Allah ba zai azaba ba sai in sahabban nan ainihin a Makka ba su. To daga nan sahabbai, annabi ya ce to sai Allah ta'ala ya ce to ya Rasulullahi, ka san da ra'ayi in har mutum ya yi imani, ko gurgu ne ko bai da kafa ko da jan ciki da rarrafe, ya fita Makka ta Madina ya Rasulullahi, ya bi ka inda kake kawai dan Allah yake. Allah ya korko a Makka in har mumini ne. Aka tashi gaba manya da yara da ƙanana da kowa da jarirai da kowa aka tafi Madina, aka tare gaban kofan Allah, rahamar Allah shine Maulana Rasulullahi. Bayan fa an yi wannan, sai Allah ta'ala ya ce to shikenan. Allah ta'ala ke cewa to yanzu kuma me ya rage tunda oga ba shi, mai gidan ba shi, kuma gayyarsa ba shi, me ya rage? Ba zan muku azaba ba, ran dan ɗanɗana muku. Sai Allah ta'ala sako musu ɗigo ɗaya cikin mamakon ruwan teku na azabarsa. Ka san dalili har haka? Saboda rahama ta Annabi Muhammadu. Irin su Abu Jahal zai haifi Ikrimata. Idan aka kashe Abu Jahal, an kashe Ikrimata a ciki. Kaji abin da yasa ba kashe Abu Jahal tun a lokacin ba, sai da ainihin sai da Ikrimata ya fita. Irin sai su za su haifi ƴaƴa da jikoki duk mu'minai musulmai. Sai Allah ta'ala ce a bari sai sun gama haihuwan duka, ai akwai fararen tsatso a jikinsu. Saboda da tashi musu azaba sai ba musu ta mutuwa ba, sai ba musu ta ƙare dangi irin na rabba anzal mene rabba la tazar al ardi min al kafirina da yara innaka tazahlu bi ibadika wala bi la fajiran kafara, ba musu irin ta annabi ne. Waja'alna aliha sabila wa anzalna alaihim hijaratan min sijjil. Bai wannan ba, bai tarmihi bi hijaratin min sijjil ba, duk bai wannan ba. Bai fa ja'alun ka askin ma'akuli ba, duk bai wannan ba. Duka ba yi menene wa amma adin fa khuluqu bi taghiya wa amma ruhun fa khuluqu bi rayhin sarsarin atiya, duk ba ai wannan ba. Dukkan wayan azabobi wanda duka Allah ta'ala sai turo musu. Kun sabon da turo musu yunwa kawai. Yunwa ma ba mai kisa ba, yunwa mai jiwa, mai magun magun. Aka ɗauke ruwa a garin, sai Allah turo musu jarababben yunwa. In ka ci filet 30 kana yin gyatsa kya ya fita gaba ɗaya. Alƙwaran kana yin gyatsa ya fita. In ka sha ruwa daro guda kana yin kyat ya fita. Kuma in ka gama sha za ka ci danna gyatsan kar ta fito, kar ta fito, ita kuma ta ce sai na fito, sai na fito. Kana yin kya shi kenan ciki wa yau. In mun da Allah zai haka sai Allah habba. Duk suka cinye abincin su ba. Alƙwaran ba abinci. Yunwa jiwa, yunwa jiwa, magun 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 magun. Azabar da Allah ta nemi mutanen Makka kenan, ba ruwan azaba ba, ba ruwan duwatsu ba, ba marka marka ba, ba kifewa ba, ba darar tsagewan ƙasa zalzala ba, dukka ba wannan ba, ruwan tufa na ba. Wallahi sun ci darajar Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi. Amma ba da haka ba, wanda suka cancanci Allah musu azaban markaɗe sama, maimakon sama ruwa ƙasa ruwa na Nuhu ko, to su ya kamata a musu ainihin sama dutse ƙasa dutsen wuta, sama dutsen wuta ne, saboda sun taɓa mai daraja wanda ya fi Nuhu, ya fi Ibrahimu, ya fi Salihu, ya fi Hudu alaihi musallam. Amma saboda ma arsalnaka illa rahmatan, wato annabi hadari ne yanwa shi wai rahamarsa har kafiri sai ya ci, har dan iskan sama sai ya ci. Kai annabi ya kai fa rahama fa, ya fai fa zala yayi wallahi. Mutumin banzan sama sai ya ci rahama, sai ya ci rahama. Banda haka irin azabar da Allah ta'ala kamata ya musu Abu Jahal da Abu Lahabi, ai kai in ya jahannama ya kamata inda so samu ne, astaghfirullah, ba wai na cewa na raina Allah yanda bai yi da kyau bane, misali nake bayarwa. Ya kamata a ce misali irin yadda suka yi, to kamar ya kamata in da jahannama aka buɗo ta ta zo kuru ta ɗauke su ta sa ta kowa na kallon su, to ko haka Allah yi za a iya cewa kamar ma bai yi da kyau ba, ai kamar misali hakan sun cancanci haka misali. Maka kalla abin da aka musu, yaƙi ne kawai aka je aka ce an kashe ainihin su Abu Jahl a wurin yaƙin Badar. Shi kenan fa abin da aka yi, an kashe shi da takobi, an yi meye, an yi meye, shi kenan fa. Haka duk dai azabobin ba wani azaba ne wanda za a ce irin mummuna wulaƙantacciyar azaban nan ba.
Wai sun samu darajar waye Allah musu wannan sassauci? Darajar Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, wannan shine abin da muke so ku fahimta irin wannan yanayi, ɗan uwa. Saraka Annabi alaihi salatu wassalamu ya kai, ya kai, ya kai, ya kai, ya kai, ya kai komai a wurin Allah ya kai. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wataala da ya tashi nuna mana girma da martaba da kima na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ke ga mana cewa ai annabin gaba ɗaya shine ma mai taimakon ku. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Menene maula? Maula suka ce na ɗaukar annasir ko walina wa maulana ko Allah ne majibancin lamarin mu, Allah shine mai taimakon mu, annasir kin. Wala la nasira illa Allah, shine mana alwali maula. Allah ta'ala yake cewa can, Allah ta'ala ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijukum minaz zulumati ila an-nur waladzina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijuhum minan nur ila az-zulumati. Allah ta'ala yake cewa shine maulan mu'minai, ma'ana shine an-nasir lil mu'minin, shine mai taimakon mu'minai, yana ainihin fitar da su daga duhu zuwa haske. Su kuma kafirai maulansu shine dagutu, gumakansu menene ga su nan dai, yana fitar da su su kuma daga haske ne zuwa duhu. Wannan kenan. To na Allah subhanahu wataala sai ke cewa idan da wani abu sunan shi gata ko mai taimako ko majibancin lamari ko wanda ake jibinta ko komai na wani halitta, in dai halittar sunanta halittar Allah, kololon halittar Allah, dan adam, walaqad karamna bani adam ko walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim ko, dan adam shine ainihin khairul bariyati na lazina amanu wa amilus salati wa ulaika hum khairul bariya. Dan adam shine kololon daraja. Sai Allah ta'ala ke cewa to annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi nan nawa mai girman alkadari, mai girman daraja, shine mafi zama abin taimako, shine mafi zama nasir, shine mafi zama majibincin lamari, shine mafi zama uba, shine mafi jin kan uba akan duk wani mumini fiye da kansa, fiye da ubansa, fiye da uwarsa, fiye da mai taimakonsa, fiye da gatansa, fiye da mai gidansa. Ƙololuwar haka a kansa shine Maulana Muhammad Rasulullahi. Ɗan uwa, wannan ayan tana Qur'ani ko bata? Da Allah tambaya nake, tana Alqur'ani ko bata? Da Allah idan ka karanta ta sai a ce annabin jiya ake magana banda yau, uban waye sai faɗa haka? A'a, Allah ya faɗa haka fa da kansa. Saboda haka yadda za a je gaban annabi ya zama maulal mu'minin, ya zama shi ne mai taimako, shi ne majibancin lamari. Inda za ka tabbatar da haka ma, shugaba alaihi salatu wassalamu ainihin idan wani ya mutu a cikin sabai ana bin sa bashi, annabi zai ce ana aula bihi, ana aula bihi. Sai ce ku gaya min nawa ake mishi bashi, kaza ne. Sai annabi ce ni zan biya. A ce gado fa, sai ce ku raba ma 'ya'yan shi. Yadda annabi ya zama ubanka da nassin Qur'ani, to ya kamata gadon kama nashi, shi ma yana da shiya. Amma saboda takrima na Maulana Rasulullahi sai ce kuɗin duniya ce banza ce, ba mu a ciki, ku ba 'ya'yan shi. Nawa ke bin shi bashi, nauyi ne, haƙƙi ne, ni zan biya. Annabi ne ke biyan bashi mumini da yi mutane bin shi bashi. Dukka ka je ka duba sahabbai, ka duba abin nan. Dan Allah idan ɗaya mutane mishi bashi, wane mai mafi cancanta ya biya? Ina ce uban shi ko ɗan shi. Uban nashi ya zama mai kenan bayan ya mutu, gatan shi. Allah idan mace ta wulaƙanta bayan ainihin kowa da kowa nata ya mutu, ubanta ya mutu, mijinta ya mutu, babban ɗanta ya mutu, idan ta shiga tasku me take cewa? Ta shiga uku, ba ta da menene, ba ta da gata. Ku kalli wannan kalma. Allah ba haka ake cewa ba? Kenan waye gatanta? Ƴaƴayen nan nata. Farko mijinta in yana nan, na biyu uban ɗanta in yana nan, na uku ubanta, to duk ba kowa, sai babban wanta, to duk ba kowa, ƙanninta duk ba su. Sai da ce ta shiga uku yau ba ta da gata, an gabata da gata ne yasa aka mata wannan wulaƙanci. Na ce haka ne. Sai Allah ta'ala ya ce to wanda ya fi cancanta zama gatan kowa har a rayuwa shine Maulana Muhammad Rasulullahi. Annabi ya zama mai taimako ko bai zama ba? To ga wani bai buƙatar wannan taimakon shi kuma. Allah ka tsare mu albarkar manzon Allah. Wannan kenan. So da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annama waliyukum Allahu wa rasuluhu.
Allah ce kai bari ma dai in ga muku gaskiya, allazina amanu innama waliyukum Allah wa rasuluhu. Allah ce kai mu'mini ku ji, duk duniya ne ta masu taimakon ku bi ne kadai ko uku, Allah da manzon sai wal mu'minun sai mu'minai. Allah ya kira annabi ƙarara mai taimako da nasin Qur'ani, kuma ya gwama taimakon da nashi. Sai ka ce to inda farkon mushriki wanda ya fara yin shirka da kansa anan, to Allah ne. Domin Allah ya ce ni ne mai taimakon, ni kadai ni ne mai taimakon ku. Sai Allah bai tsaya ba, sai ce da annabi. A ƙa'idar karatun wancanan ka, shirka ya zo ko bai zo ba? Shirka ya zo. Allah yana so ma ya faɗaɗa ma shirkar, sai ya ce ma wal mu'minin, da ma mu'minai su ma masu taimako ne, in ji Allah, nassin Qur'ani. To wai lokacin da masu karatu suke karanta waɗannan ayoyi da Allah suka zo fassara su, ina suke zuwa? Mun ji wahami da guba a cikin zuciya zai shafe wannan tunanin lokacin da mutum yake so ya isar da wani sako na cin mutunci na janabin manzo Allah. Duk Allah zai shafe mishi waɗannan ayoyin duk ya manta, sai yayi abin da yayi. Ka san abin da yasa ake haka? Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi hadisi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Dan mazinaci zai yi zina lokacin da zai zina ba mumini ba ne, fasiki ne. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Nabi ya ce idan barawo zai sata lokacin da zai sata ba mumini ne, fasiki ne. To shi ma wancan mutumin in zai ci mutuncin annabi lokacin da zai, Allah zai shafa imanin gaba ɗaya, sai ya gama cin mutuncin duka. To shi kuma matsalar idan mutum ya taɓa iya zina ko ya caca ko ya sha giya, idan Allah ya ga dama ana iya dawo masa da imanin sai ta istighfari ya tuba, Allah ya karɓe shi duk daidai ba kaman da ba, amma banda taɓa martaban Annabi Muhammad. Wallahi malamai abin da suka ittifaki suka ce idan Allah ta'ala yana so nuna ma duniya ya gama gamawa da kai, ya maka dandatsan kashi, ya sallame ka, suka ce to shine sai sa ka soki martaban manzo Allah, an gama da kai. Duk yanda kake so kuma ka tuba, Allah ta'ala sai toshe shi. Taba wannan abin shine toshe ƙofar tuba gaba ɗaya. Ba na cewa za a rufe ƙofar tuba ba ƙarshen zamani. Ko an ga muku wani abu ne ƙofar tuban Annabi Muhammadu ne fa, manzala ne fa ƙofar tuban fa. Ba an ga muku ƙarshen zamani za a wata dabba tana nuna wata dan aljanna ba. Ko an ga muku ai wannan dabban darajar Annabi Muhammadu ne fa. Kana so kan martaba Annabi shine ƙofar tuban arfi. Kana nuna ba ka san Annabi shine ya kafirun din da ake faɗa gashi na goshinka. Ha, kana kaddasa Annabi, kana ladabi ga zirabin manzala, shine ma'ana ainihin kai ya dan aljannan gashi na goshinka. Ta ba wajen Annabi gashi nan ya kafir, gashi nan buzu a gefinka, gashi nan buzu a kafan wandonka, gashi nan kwala-kwala idanka, gashi nan kuku a kumatinka. Ba siffan zulhu wai sara kenan ba. So daga ba wani abu ne wai kaza kaza kana jira ba sai ka kwata dabba ta fito da wannan shi. So daga waɗannan abubuwa da suke faruwa irin wannan shi ne ma kaɗai zaman lafiyar mu, saboda a cire wannan abun a cikin zukatan wanda guban abin ya fara taɓa su, wanda kuma bai taɓa su ba zauna lafiya. Allah ka samu zauna lafiya, albarka manzo Allah. Idan wani abu ya faru tsakanin Allah da Maulana Muhammad Rasulullahi a zahiri wai kaman an yi wani abu, ba za ka ce dai ba daidai ba misali, tare da cewa umarnin Allah ne, saboda Allah ya riga ba shi approval ko la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To Allah yana so nuna wani karatu ne, sai Allah ya wani abu a jikin annabi a zahiri, wanda a zahiri za a ga kaman sabawa ne, kuma imtihani ne yan uwa, imtihani ne. Allah ne yana so ya wani promotion, ya ƙara jarabawa ce ake so a ƙara yi ma wasu promotion don su gane darajar annabi ta nan. Wanda kuma bai ci jarabawa ba sai ga kamar annabi ya yi ƙasa. Ba a gane haka sai Allah ya zo responding a wurin magana da manzo Allah a wannan sigar. To yanda Allah zai yi maganan shine sai ka gane a'a, ashe ba laifi ba ne. Misali, lokacin da mutanen munafincin nan, suratul Tauba, kafiran nan na ai munafikan nan na Madina suka zo suka yi rantsuwa da Annabi suna da uzuri kaza kaza, waye mutu waye tashi, suna neman hanzarin yankan Hanzari kar su je yaƙi, meye meye da sauransu. Annabi alaihi salatu wasallam ya san ƙarya suke yi, saboda Allah ya riga ya faɗa mai siffar su: idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Misali, to menene siffar su? Ittakhazu aymanuhum junnatan, sai da wannan rantsuwa a matsayin wata garkuwa ne kar a tuhume su. Rasulullahi, mun rantsa da Allah, babana ne kaza kaza, bai da lafiya, ba kowa a gidan, matar shi ma ba ta nan, ni kaɗai ne mai kula da shi. In na tafi a gidan zai tozarta, zai ta gayyara, doki na ma kafan shi na ciwo, ba zai iya zuwa ba, takobi na ma ta dakushe. Sai na bai dariya, sai ce to don haka amma uzuri ba zan samu zaman zuwa wannan yaƙin ba. Sai na ce jika, kuma ƙarya ne. To da wasu group suka zo suka yanki irin wannan hanzar, Allah ta'ala maza sallallahu sai musu uzuri, sai ce ku tafi. Allah ta'ala ya zo responding akan wannan, sai ce Rasulullahi, afallahu anka lima azanta lahu. Ka ji wannan magana ƴan uwa, afallahu anka lima azinta lahu. Idan mu ne da Hausawa za mu yi magana da irin haka, sai mu ce Allah ya ja zamaninka ko ranka ya daɗe, ko ina gaisuwa mai gida. Sai a ce to lima azanta lahum, to me yasa ka ce kar su tafi? Ai me yasa ka musu izini ka ce su tafi kar su je yaƙin? Me yasa? Ba tuhuma ba ne. Kaga zahiri kamar laifi ne go? Allah ya so kusa nuna mana wato wai ana nuna maka ne ko wani abu na irin haka ya faru tsakanin kai da annabi, to ga sigar da za ka yi, saboda ga sigar da Allah ta'ala yake masa. Kuma ko da kai ne, sai dai kai ne ma baka gano ba, ma mazala ba zai taɓa yin laifi ba, ba zai taɓa zama mai laifi ba. Kuma daga ƙarshe Allah ta'ala ya goyi bayan hakan, da ce ka fasu har Allah ta'ala ya tantance kafirai da munafukai kaza kaza da kaza kaza. Da ƙarshe Allah ta'ala ya ce shikenan, haka Allah ya zo dama a zo na ayi hakan dan Allah ya riba masa asiri. Da ƙarshe Allah ya bankaɗa musu, dan Allah ya riƙe su ran alƙiyama kasance ba mai uzuri. Da Allah goyon bayan ta tabbata ko ba tabbata ba? Ta fito ta ƙara tabbata daga Allah. To wannan na daga cikin girma da martaba na Maulana Muhammad Rasulullahi, ainihin sigar da Allah ta'ala ke magana da shi, wanda Allah ke ce masa afallahu anka lima azinta lahum, shi ne kai zaka furta baki ka ce masa ko shi baka buƙatar taimakon sa. Maganar ka ta yi kama da na ɗan iskan tasha ma wurin ladabi ta yi kama. Idan ba ɗan ya ɗauki waje sai manzon Allah wallahi sai annabi, ko ba haka ba ne? Ya yi da wuyi amma ga an sai annabi wallahi sai annabi, ko ba haka ba ne? Da Allah wannan bai fi ne gaya ma annabi bai buƙatar taimakonsa ba, ya fi shi ko bai fi shi ba? Ya fi shi wallahi, ya fi shi ɗan uwa. Sau haka wannan na daga cikin siyar ne da Allah ta'ala ke girmama shugaba alaihi salatu wassalam, kuma ya umarnin mu girmama shi kamar haka alaihi salatu wassalam. Daga ciki akwai na kosa an gama na gama shimfiɗo ɗin ne. To a daga cikin na lazina ya bayu na kana ma ya bayu na Allah yadillahi ko yadillahi fawqa aydihi. Annabi ne ya daura hannu, Allah ta'ala ya ce yadillahi fawqa aydihi. Manzo Allah ka yin baya, Allah ta'ala ya ce shi aka. Duka wannan har yanzu mai wannan daraja yana nufin tun ya babu a yau, tun jiya ne kawai, duk daga jiya an gama shikenan, tunda misali baya nan wannan kenan. Allah ta'ala kira annabi alaihi salatu wassalam aini bil mu'minina ra'ufur rahim. Sifofin Allah ne ar-ra'uf ar-rahim, amma Allah ya ɗauka ya ba shugaba alaihi salatu wassalam da shi ra'ufu ne, shi rahimu ne ga mu'minai sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan ayoyi yan uwa suna da yawa, ba zan so mu tsawaita ba saboda yanayin ainihin uzurorin. Wannan kamar shimfiɗa muka yi na wasu manaqib da qadar da miqdar na Maulana Muhammad Rasulullahi, wanda Allah subhanahu wataala yake yi masa, yake kaddasa shi, yake kaddara shi ainihin a cikin Alqur'ani mai girma, yake ba da kuma siffofin yadda za a yi mu'amalar shi alaihi salatu wassalam. Allah ka kara mana ganin girman shugaban musulma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗauki nukura ta ɗaya a cikin waɗannan maganganun duka, za mu wuce tawassuli da annabi kafin ya zo duniya, amma shi ma za mu ɗauki, ba za yi mu wuce duka ba, za mu ɗauki nukuda ɗaya Nukuda ɗaya za mu ɗauka shine tawassulin Annabi Adamu uban kowa ko da ya da shugaba alaihi salatu wassalamu, da kuma tawassulin Yahudawa su kuma mafiya taurin kan halittar Allah, amma har haka da annabi suke tawassuli lokacin da in za su yaƙi kafin haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam. Bari mu ɗauki ɗaya na Annabi Adamu saboda yanayin lokaci, mi hallale saboda ainihin abin nan ya wuce. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam lokacin da ya aikata abin da ake cewa kuskure, ko haka ake cewa ko ba haka ba ne? Haka ake cewa ko eh? Da guraba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.
Alhamdulillahi, ruwan hujjoji kenan aka saurara daga bakin babban shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya, hujja a ɗariƙar Tijjaniya, wato Dr. Auwal Usman Assaminakuwi, wanda ya bawa 'yan Izala, Wahabiyya, Salafiya a game da tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da istigasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da neman taimakon da Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji ruwan hujjojin da shehin malamin ya bayar a cikin Alƙur'ani da hadisi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon tumbinta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon cin guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.